Assalamu alaikum masu sauraro. Ni kam a ganina ka salami sarkin yaƙi Shaddad ya tafi abinsa, domin ba zai iya tsinana mana komai ba akan wannan al'amari. Shawarar da zan baka ita ce mu rungumi ƙaddara, mu miƙa wa sarki Amzar Gimbiya cikin salin alin domin mu tsira da waɗannan masifu. Idan kuwa ka ƙi, dole ne ka yi nadama a ƙarshe, nadamar da ba za ta haifar maka da komai ba, face baƙin ciki mara tuƙewa. Ko da gama wannan jawabi, sai Gimbiya Ishirima ta tara numfashin mahaifiyarta, ta nuna sarkin yaƙi da ɗan yatsanta guda ta ce, "Dakata haka ya ummina, ki sani cewa an nuna mina fuskar wannan mutum a mafarkina, kuma an tabbatar min da cewa muddin ina tare da shi babu wani tsautsayi da zai same ni, face idan an yi masa butulci. Mu yi duk abin da ya umarce mu da yi, in dai ba mu saba umarninsa ba, buƙata za ta biya." Sada sarki Nu'umanu da matarsa Lubaisha suka ji wannan batu na Gimbiya Ishirima, sai duk jikinsu ya yi sanyi, suka yi shiru. Daga can sai sarki Nu'man ya ɗauko madubin tsafinsa ya shiga nazari a cikinsa, sai da ya shafe rabin sa'a yana nazarin, sannan ya ɗago kai ya dubi sarkin yaƙi Shaddad a lokacin da fuskarsa ta jiƙe sharkaf da gumi, kuma ta yi jawur tana karkarwa kamar za ta zazzago ƙasa. Ya ce, "Ya kai dirkar Misira, hakika bincike na ya tabbatar min da cewa za ka iya yin wannan gagarumin aiki, amma za ka sha baƙar wahala, tamkar rayuwarka za ta salwanta. Haka kuma na hango wani gagarumin abin baƙin cikin da zai same mu, mu duka nan bayan mun kuɓuta daga sharrin sarki Amzat, amma kuma na kasa gano musabbabin baƙin cikin da kuma yanayinsa. Don an furci nake maka sallama, yanzu zan barka tare da Gimbiya da mahaifiyarta bisa amana kamar yadda muka yi alkawari, domin ka fara aikinka na tsaron lafiyarta." Kurgan faɗin haka sai sarki Nu'umanu ya juya da baya da nufin ya fice daga cikin falon. Ƙaura Shaddad ya kira sunansa ya ce, "Ya shugabana, ka sa a tanadar mana dawakai biyu waɗanda za mu hau ni da Gimbiya yau da daddare, domin za mu je cikin dajin Aufil domin gudanar da tushen wannan gagarumin aiki." Kurjin haka sai sarki Nu'umanu ya juyo a fusace da nufin ya hana wannan buƙata, amma sai Shaddad ya yi masa nuni da ya shiru. Sannan ya ce da shi, "Kar ka manta mun yi alkawari akan cewa duk abin da na buƙata za ka bani bisa wannan aiki, don haka babu musu ko gardama a tsakaninmu. Samun saɓani a tsakaninmu na nufin rashin samun nasara ta." Yayin da sarki Nomanu ya ji haka sai ya fice daga cikin falon jikinsa a sanyi ba tare da ƙwarin gwiwa ba. Bayan fitar sarki Nomanu ne sai ita ma Lubaina ta shige cikin ɗaki, aka bar sarkin yaƙi da Gimbiya Ishirima kaɗai a zaune a tangamemen ƙawataccen falon. Wannan rana ita ce ranar farko da Gimbiya Ishirima ta kaɗaita da ɗa namiji a rayuwarta, banda mahaifinta sarki Nomanu. Don haka ita kanta sai ta tsinci kanta cikin sabon yanayi na tsoro da ɗari-ɗari. Cikin alamar rashin yarda ta dubi Shaddad ta ce, "Ya kai mabucin kwarjini da ƙirar jarumtaka, kai kuwa akan wani dalili ne ka siyar da ranka ka ce za ka kare ni daga sharrin sarki Amzat, alhalin ka san cewa ba za ka iya ba?" Lokacin da Shaddad ya ji wannan tambaya sai ya dubi Gimbiya Ishirima ya yi murmushi sannan ya ce, "Ya ke sarauniyar matan duniya, ki sani cewa a rayuwata na taso da baiwa ta sadaukantaka da kuma jarumtaka tun daga ƙuruciyata har zuwa girmana, har ta kai cewa na shahara kuma na tumbatsa a gaba ɗayan wannan nahiya tamu, na zamo babu kamata. Kafin iyayena su mutu sun matsa mini akan cewa na yi aure domin su gaji kansu, amma har ajali ya riske su ban yi auren ba. Ba wani abu ba ne ya hana ni yin auren ba face na yi alkawari a zuciyata ba zan taɓa yin aure ba sai na yi gagarumin abin alajabi wanda babu wani ɗa namiji da ya taɓa yin kamarsa a wannan nahiya tamu. Kullum ba ni da aiki sai ziyartar bokayen ƙasar nan gari gari, suna yi mini bincike akan abin al'ajabin da zan yi wanda babu kamarsa, amma duk wanda na je wajensa sai ya ce da ni ba zan sami damar yin wannan abin al'ajabin ba. Sai nan da wani dogon lokaci bayan na zamo sarkin yaƙin Misira. A zatona zan yi wannan al'ajabin ne a filin yaƙi, don haka wata rana sa'ad da yaƙi ya same mu da ƙasar Farisa sai aka kashe mahaifina a wannan yaƙi.
Ganin an kashe shi ne zuciyata ta haukace, ban san sa'ad da na afka kan abokan gaba ba. Na hau su da sara da suka ba sassauci. Duk inda na durfafa sai dai a ga maza na zubewa ƙasa tamkar ina sassabe a guna. Ko da abokan gabar sun yi mini rubdugu, take nake tarwatsa su na ci gaba da kisa tamkar mai mutsutsuke kiyasai. Da bala'i ya kai bala'i, sai rundunar abokan gaba suka fara tarwatsewa suna gudu. Ni kuma sai na ci gaba da nausawa cikinsu ina ta ɗaukar rai. Tun safe ake wannan azababben yaƙi, amma har rana ta faɗi ban gaji ba kuma ban fasa kisa ba, sai da na dangana har inda shemar sarkin Farisa take. Na tarwatsa duk dakarun da ke zagaye da shi, na kamo shi da ƙarfin tsiya, na kawo shi har gaban Sarki Numanu. Saboda farin cikin wannan babbar jarumtaka da na yi, Sarki Numanu ya sauke sarkin yaƙinsa na wannan lokaci wanda ake kira Sadauki Hantar, ya naɗa ni a matsayinsa. Shi kuwa Sadauki Hantar sai ya rataye kansa saboda baƙin cikin an sauke shi daga muƙamin nasa. Bayan komai ya lafa ne sai na ci gaba da ziyartar bokaye, ina gaya musu cewa na yi babban abin al'ajabin da nake son ne a wannan nahiya. Tunda na kamo sarkin da babu mai ƙarfin mayaƙansa da hannuna. Amsar da bokayen suka rinka bani ita ce, ai tukunna wannan ba komai ba ne akan abin da zan yi nan gaba. Domin sai na gwabza yaƙi da sadaukin da babu kamar sa a duniya, kuma sai na bar masa abin mamaki wanda ba zai taɓa mancewa da shi ba. Bisa wannan dalilin ne lokacin da wasiƙar Sarki Amzat na birnin Turkiya ta iso ga mahaifinki, na ji na samu ƙwarin gwiwar karɓar wannan gagarumin aiki, domin na yi imani da maganganun bokaina, duk da cewa na sha jin labarin irin jarumtakar Sarki Amzat, na san cewa ya fi ƙarfi na nesa ba kusa ba. Ni a rayuwata na yi imani cewa matsoraci ba shi zama gwani har abada. Lallai mutuwa ba a bar tsoro ba ce ga dukkan namijin ƙwarai mai fatan gawurta ko mai neman cika burinsa. Sada Shaddad ya zo nan a zancensa sai Gimbiya Ishirima ta ajiye zuciya gami da guntun murmushi ta ce, A rayuwata ta duniya kai ne mutum na farko da kalamansa suka burge ni, ba don komai ba sai domin na fahimci cewa kana da dakakkiyar zuciya irin ta mazan jiya. To yanzu na ji dalilin da ya sa ka sayar da rayuwarka don kare martabata. Tambayata ta biyu a gare ka ita ce, yaya aka yi dabarar gina ramuka 200 a tsakiyar gidan nan ta faɗo maka a rai, kuma me za ka yi da igiyoyi 200 da ƙugiyoyi a cikin ramin yayin da Sarki Amzar ya zo? Ko da jin haka sai ƙaura Shaddad ya sake murmushi ga Gimbiya Ishirima a karo na biyu ya ce, ai wannan tambayar ba ta buƙatar amsa a yanzu, domin duk abin da zan yi da ramukan da kuma igiyoyin za ki gani da idanunki, domin komai bala'i kina tare da ni a wannan lokaci. Sa'ad da Ishirima ta ji haka sai ta miƙe tsaye ta juya ta nufi cikin ɗaki tana mai waigen Shaddad cikin wani irin kallo mai ɗauke da alamomin tambaya. Shi kuwa a wani lokaci ya ɗimauce ya fita hayyacinsa saboda ganin tsananin kyawun surar jikinta, wanda ya kasance gaban kwatance ko sifatuwa. Nan take Shaddad ya ji ya nutse a cikin kogin ƙaunar Ishirima har ma ya kasa yin ninkaya a cikinsa, bari ya ceci ransa daga hallaka. Kura Gimbiya Ishirima ta isa bakin ƙofar ɗaki sai ta waigo ta dubi Shaddad, ta tattausan murmushi a gare shi ta ce, na so na tambaye ka abin da za mu yi a can dajin Ofil yau da daddare, amma ai gani ya kurji, ina jiran lokaci. Ko daga mafaɗin hakan sai ta shige ɗakinta ta maido da ƙofa ta rufe. Faruwar hakan ke da wuya sai Shaddad ya ji ƙamshin daddaɗan abinci ya cika falon gaba ɗaya. Ko da waiga ya dubi bayansa sai ya ga abinci da abin sha iri-iri na ƙasaita bisan tebur. Nan fa ya cika da matuƙar mamaki domin bai ga wanda ya kawo abincin ba ya ajiye. Amma da ya tuna bayanin Sarki Numan akan cewa aljanu ne hadiman wannan gida, sai hankalinsa ya kwanta. Nan take ya miƙe da sauri ya je ya zauna a kan kujerar da ke ƙarƙashin wannan tebur ya kama cin abincin kamar wanda yake cikin gidansa. Bayan Shaddad ya ci ya ƙoshi sai ya miƙe ya koma kan kujerar da ya zauna ta farko. Zamansa ke da wuya sai ya ji an kama yi masa fifita, amma baya ganin mai yi masa fifitar. Nan da nan barci ya sace shi bai sani ba. Farfadowar Shaddad ke da wuya sai ga Gimbiya Ishirima tare da mahaifiyarta a tsaye a kansa. Ishirima ta ci ado na gaban kwatance sai murmushi take ta faman yi, ta kasa rufe baki. Kallo ɗaya mutum zai mata ya fuskanci cewa tana cikin tsananin ɗoki da farin ciki.
Ishirima ta dubi Shaddad ta ce, "Tashi mana da sauri mu tafi zuwa dajin Ofil. Shin baka san cewa dare ya raba ba ne? Ko kuwa a can za mu kwana ne?" Ko da jin wannan batu sai na miƙe zumbur cikin damuwa domin na fahimci cewa na daɗe ina barci. Na dubi Ishirima cikin mamaki na ce, "Ina amfanin wannan ado naki da kika caɓa haka alhalin dare ne yanzu, ba wanda zai ga wannan kwalliya take?" Ishirima ta bushe da dariya ta ce, "Ai ni adona abin kallo ne ga tsuntsaye, dabbobi da aljanu, don haka ba don mutane kaɗai zan yi ado ba." Na sake dubanta na ce, "To wannan tsananin farin cikin da kike yi kuma na menene?" Ko da jin wannan tambaya sai idanun Ishirima suka ciko da ƙwalla, ta zubar da hawaye sannan ta ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.